Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. Ni ne naku wato ɗan mama. Ina fata kuma kuna matuƙar jin daɗin shirye-shiryenmu. A yau za mu yi muku maganganu ko in ce za mu kawo muku labarai akan wani shahararren jarumi wato Rabi'u Daushe wanda aka fi sani a ɓangaren barkwanci. Maganganu suna ta yawo kan cewa wannan bawan Allah zai angwance da wannan fitacciyar jaruma wato mai suna Zara Muhammad Diamond, wanda kowa ya riga ya san da cewa tsakanin wannan jarumi da wannan jaruma akwai wata kyakkyawar alaƙa ko kuma wani kyakkyawan zumunci wanda yana da matuƙar muhimmanci mutane su san wannan muhimmancin. Inda wasu da yawa suke ta cewa tabbas sun yi matuƙar dacewa, wasu kuma da yawa suke cewa ba su dace ba. Wasu da yawa sun ce tabbas a gaske za a yi wannan aure, wasu kuma da yawa sun ce ba a gaske za a yi wannan aure ba. Domin idan har da gaske ne, to fa ku sani cewa dole mu 'yan social media za mu riga kowa sanin wannan al'amari. Idan kuma ba a gaske ba ne, tabbas za mu riga kowa sanin wannan al'amari. Sai dai akwai wata majiya mai ƙarfi da take matuƙar yawo kan cewa wannan aure da gaske za a yi shi. Inda wasu da yawa suke ta maganganu kan cewa domin suna da hujjoji kuma suna da dalilan da ya sa suka ce da gaske za a yi wannan aure. Domin idan aka yi duba da fotunan da suka yi, kamar tabbas jikinsa ya taɓa jikinta, inda wasu kuma da yawa sun yi duba da cewa ai wannan a gurin 'yan fim ba komai ba ne, kaɗan daga cikin aikinsu. Wasu kuma sun yi maganganu cewa tabbas auren ba gaskiya ba ne, wato auren za a yi shi ne kamar a cikin fim ɗin Gidan Badamasi. Domin idan masu kallo ba su manta ba kuma idan suna kallon Gidan Badamasi, tabbas Rabi'u Daushe wato ɗan wasan barkwanci yana soyayya da wata a ɓoye wanda baya so matarsa Tani wato ƙanwar Yaya Ɗan Ƙwambo ta san da batun soyayyarsu. Idan ba ku manta ba, yakan yi mata ƙaryayyaki inda har yake cewa tabbas ita kaɗai ce a zuciyarsa, wato ba zai iya yi mata kishiya ba. Kuma idan dai ba ku manta ba, a cikin fim ɗin shi kansa wato Rabi'u Daushe yana matuƙar jin tsoron matarsa wato Tani, inda wasu da yawa suke cewa tabbas idan har a fim ne babu ta yanda zai yi ya furta wa matarsa Tani wato zai ƙara aure da wata daban. Maganganu suna ta yawo akan hakan, inda wasu da yawa sukan ce tabbas abin fa ba ƙaramin abin mamaki ba ne wato Rabi'u Daushe ya ƙara aure a cikin fim ɗin, inda wasu kuma da yawa suke cewa abin mamaki ne domin gaskiya hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Idan har hakan ya yiwu, to fa tabbas Gidan Badamasi zai lalace, wato mutane da yawa za su daina kallonsa. Sai dai kuma wata majiya mai ƙarfi ta tabbatar da cewa tabbas fa wannan aure ne mai inganci kuma aure ne na gaske za a yi shi, wato ba aure ne na wasa ba, aure ne na soyayya, inda dama an ce tun farkon shigowar.